Maryam Malika ta dawo harkar fim bayan shekara 6 da yin aurenta.
Duniya labari, idan kika bi ta kan tsari.
Ga duk wanda ke bibiyar mu a tashar Nagudu TV, a cikin shekarar nan da ta gabata mun kawo muku labarin wani hasashe da tashar taku ta yi game da wasu ɗabi'u da halayen da tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Maryam Muhammad, wadda ake wa laƙabi da Malika, take aikatawa duk da kasancewarta na matar aure.
Ƙarshen zance.
Kamar yadda ya gabata a cikin wancan rahoton, Maryam Malikar, wacce ta yi aure tsawon shekaru 6 da suka gabata kuma take zaune a cikin garin Kaduna, an sha samun raɗe-raɗe akan mutuwar auren nata a sakamakon wasu abubuwan da take aikatawa da ya saba da bahaushiyar al'ada da mace za ta dinga aikata su muddin da igiyoyin aure a kanta.
Mai ɗau tunaninki har kike.
Domin daga yadda take ɗaukar hotuna da gajerun bidiyo tana wallafa su a shafukan sada zumunta, shi ke sanya wa mutane da yawa shakkun idan har tana da aure, duk da babu wata kwakwarar hujja ko majiyar da ta tabbatar da ƙarar kwanan auren nata. Kuma duk da a kwanakin baya an yi hayaniya kan mutuwar auren nata, wanda kuma har sai da mijin nata ya fito da kan shekara ta zancen tare da saka kafar wando ɗaya da wani furodusan fina-finan Hausa, wanda har suka gurfana a gaban 'yan sanda.
Mai da jikinki jari ki sawa.
Dangane da hotunan da suke yawo a shafukan sada zumunta da suka tare da ƙura kuwa, a wancan lokacin mijin Maryam Malikar, Umar Muhammad Birniwa, wanda ƙani ne ga fitaccen mawaƙin nan El Mu'az Birniwa, ya fito ya tabbatar da cewa shi ne ya bata dama da kanshi ta dinga ɗaukar hotunan tana yaɗa wa duniya a shafin nata na Instagram. Domin kamar yadda mijin nata ya ce, baya so ya shiga hakkin matar tasa, shi yasa ya bata damar buɗe shafin Instagram ɗin, tun da ai shi ma yana yi.
Haƙuri, ana cewa shi zai dafa dutse.
To sai dai kwatsam, wane tudu wane gangare, a cikin 'yan kwanakin nan sai ga bullar wani fastar fim ɗin da ke ɗauke da hoton jaruma Maryam Malikar a jikinsa, da ke alamta cewa jarumar ta dawo harkar fim ɗin gadan-gadan.
Ke kunnen ki ta hure launi.
Shi dai fim ɗin, wanda ya fito da kamfanin Sharif Studio mai suna Da A Ce Ba Zuciya, fitaccen mawaƙi Umar M Sharif ne ya shirya shi, yayin da Mustapha M Sharif ya kasance mai bayar da umarninsa. Kuma jaruma Maryam Malikar ta taka rawa ne tare da jarumi Abdul M Sharif a cikin fim ɗin, wadda za a dinga saka shi a tashar jarumi Abdul M Sharif Online da ke kan manhajar YouTube.
Mai ɗau tunaninki har kike.
Abin da neman sani wanda kuma ya tsaya mutane da dama a rai shine na yadda jarumar ta dawo harkar fim ɗin ba tare da sanin matsayin auren nata ba.
Baki ne.
Shin da auren nata take yin fim ɗin bisa yarjewar mijin nata kamar yadda ya bata damar yin social media, ko kuwa rabuwa suka yi da mijin ne sannan ta dawo harkar fim ɗin?
Hankali ma'auni ne ke nazari.
Ku ci gaba da biyo mu a tashar Nagudu TV don jin yadda sakamakon binciken da muka ɗora ɗan bari kan wannan lamari zai kasance.
Mai da jikinki jari ki sawa zuciya buri. Shi